An fara shirin juyin mulki a Kwatano. Ana juyin mulki a Kwatano, Najeriya ta ji labari, ta tura jiragen yaƙi don a hana juyin mulkin Kwatano. Amma a Najeriya ne za a saci mutum 100, a yi tafiyar kilomita 200 da su, ba iya zuwa an kwato su ba, amma an iya zuwa Kwatano a hana juyin mulki. To kaga yanzu abin ya juyo kansu. To haka su wanda suke gwamnatin, wallahi su sani wannan abu da suke ta ƙoƙarin matsawa mutane, don ni dai ban ga dalilin da zai sa in yabi gwamnatin tarayya a irin wannan lokaci da muke ciki ba. Shugaban ƙasan kanshi tagumi yake yi, balle kuma mamu waɗanda ake ja. Ba yanda za a yi a ga abu ba daidai ba, an san ba daidai ba ne. Da aka janye tallafin mai, an ce za a amfani mutane, me aka yi da shi? To haka wannan harajin, ni dai har yanzu ban gama karanta ba, amma har yanzu ban fahimci ƙarin harajin me ake so a yi wa mutane da shi ba. Gwamnatin Buhari ma haka aka yaudari mutane, aka ƙara VAT daga 5% ya kai 7.5, aka ce za a yi ma mutane amfani da shi. Me aka amfani mutane? Ba mu da asibitoci, ba mu da hanyoyi masu kyau, ba mu da makarantu standard. ASUU sai da suka shekara nawa suna yajin aiki. To ya kamata gaskiya mutane, wanda ya faɗi gaskiya ka yadda gaskiya ce kawai faɗa. Na ji ana hira da Archbishop na Jos Diocese Catholic, wani Bishop Ignatius Kaigama, yake cewa shi Kaigaman yake faɗa, yake cewa "Nigeria won't progress until corrupt leaders are punished." Ce Najeriya ba za ta taɓa ci gaba ba sai shugabanni marasa gaskiya masu cinye kuɗin mutane an musu hukunci. Amma wallahi in a haka za a tafi, to sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma mun san Allah zai kawo ɗauki. An fara shirin juyin mulki a Kwatano. Ana juyin mulki a Kwatano, Najeriya ta ji labari, ta tura jiragen yaƙi don a hana juyin mulkin Kwatano. Amma a Najeriya ne za a saci mutum 100, a yi tafiyar kilomita 200 da su, ba iya zuwa an kwato su ba, amma an iya zuwa Kwatano a hana juyin mulki. Saboda Allah, an iya zuwa Kwatano, an iya kwakulo wannan Kanal Sa'idu din, a ce ga inda yake, a kai ma gurin hari. Amma ba iya kwakulo inda Bello Turji yake ba, ba iya kwakulo inda Kallami yake ba, ba iya kwakulo inda Kacalla, inda wane ne, duk inda suke ba a iya kwakulowa ba. Ko jiya a jaridar Daily Trust na gani akwai ƙauyuka a jihar Sokoto da yawa da yan ta'adda suka ce sai sun biya naira miliyan 20, 30, 40, 50, har 100 kamun su cire amfanin gonansu. Duk gwamnati bata iya amfanin wannan ba. Abinda ta iya, bari ta je Kwatano ana juyin mulki. To Allah zai maganin su. Kuma wallahi wannan police da mutane ke cewa wai state police za a kirkiro, wallahi an kirkiro musiba ce babba. A yanzu gwamnonin jihohi da sauran masu iko a gwamnati ba a ƙarƙashin su hukumar 'yan sanda take ba, tana ƙarƙashin shugaban ƙasa. Suna sa a kama mutum ba bisa haƙƙi ba, a ɗaura mutum ba bisa haƙƙi ba. Ina ga a ce kuma suke da 'yan sandan kansu? Wallahi yaƙin basasa za a haddasa mana wallahi. Kuma ana haɗa baki da 'yan arewan a yi, domin abin da Ganduje a Kano haɗa baki ne. Ka zo za a ce za a ƙirƙiro wai independent Hisba. Ta ina ake haka? Ai gwamnan jiha shine chief security. Hisba ɗin nan, kai da kai gwamna akwai Hisba, ka tafi ka bar Hisbar da ka tafi, gwamna ya restructuring yanda yake so, sai dai a mishi ba a ba shawara ya adalci. Amma a ce an kirkiro wasu jami'an tsaro a tare da wasu jami'an tsaro, wallahi ana so a rikita mana yanki ne. Idan kuma mun ƙi yadda, to Bahaushe ya ce wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Mun ga abin da aka yi da OPC, sun kashe mutane, sun yi abubuwa daban-daban, ba fa a hukumance ba, yankin su ne kawai suka goyi bayan su suka yarda da su. To na ga a hukumance kuma a ce za a kirkiro state police. Yan waɗannan 'yan sanda securities company ana iya ba su training, a ba su bindiga, a ba su ƙa'idoji kamar yadda yake a wasu ƙasashe. Mutum ya je South Africa ya gani, za a ga mutum da bindigogi da komai, kai ka ɗauka jami'in tsaro ne. Ya jami'in tsaro ne, amma ba na gwamnati ba, na kamfani ne. Amma akwai license, akwai ƙa'ida, akwai technology da suke amfani da shi. A Najeriya an ce in aka ƙirƙiro irin wannan jami'an tsaron, machineries kenan, A musu training, a musu kaza, a musu abin da ya kamata, za a samar wa fiye da mutum miliyan 5 aiki. Haka na ji Sanata Babba Kai ta rubuta a shafin shi. To kuma za a iya samun miliyan 10 ma aiki. Yanzu a Najeriya aka samo wa samari miliyan 5 aiki, saboda Allah ba a rage wannan hali da ake ciki na kunci ba? To ba shi ya dame su ba. Abin da ya dame su sata kuɗi. To mu mun sani, insha Allahu lokaci zai zo, Allah zai maganin su.